Shugaban Amurka Joe Biden ya ce hari mafi munin da Rasha ta kai wa Ukraine na nuni da cewa har yanzu ƙudurin shugaba Vladimir Putin na Rasha na ganin ya shafa Ukraine tare da bautar da al'ummar ta bai sauya ba. Harin dai ya kashe akalla mutum 30, sannan ya raunata fiye da 166 baya ga lalata abubuwa. Mr. Biden ya yi kira ga Majalisar Dokokin ƙasarsa da su yi watsi da rabuwar kan da ke tsakaninsu wajen kaiwa Ukraine tallafi. Ya ce yaƙin da Rashar ke yi da Ukraine ba wai barazana ne kawai ga Ukraine ɗin ba, da sannu zai tankarar ga ƙasashen ƙungiyar NATO da ta tsaron nahiyar Turai. Shugaba Zelensky na Ukraine ɗin ya kai wata ziyara garin Avdiivka da ke gabashi, wanda a baya-bayan ne ya fuskanci hare-haren da suka fi muni. Sojin Rasha sun kwashe watanni suna yunƙurin yi wa garin ƙawanya da kuma kame shi. Mr. Zelensky ya bayyana godiya maras adadi ga dakarun da suka fafata wajen kare wannan gari. Hukumomi a yankin Tigray na Ethiopia sun ce yankin na dab da fadawa cikin wani bala'i mai kama da fari, irin wanda aka gani a shekarun 1980, wanda ya janyo aka rinka gudanar da wasannin dandamali da nufin neman tallafi. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta yankin na Tigray, wadda aka kafa ta sakamakon yaƙin basasa na shekaru 2 da yankin ya fama da shi, ta ce alamu na nuni da cewa yankin zai fuskanci yunwa da mace-mace. Ta ƙara da cewa fiye da kaso 90 na al'ummar yankin ka iya fuskantar haɗarin yunwar da mutuwar. A Falasɗinu kuma, hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe fiye da fararen hula 300 tun farkon fara yaƙi, a yayin da suke fakewa a mafakar Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza. Babban jami'in hukumar Martin Griffiths ya ce yanayin ba wai kawai mai wuya ba ne ga al'ummar Gaza kaɗai, har ma ga waɗanda suke son tallafa musu. Dakarun Isra'ila sun ƙara faɗaɗa yaƙin nasu zuwa birnin Khan Yunus da ke kudanci, inda kuma suke ƙara kora Falasɗinawa zuwa Rafah, wani gari da ko kuma wani birni da tuni yake a cike makil da 'yan gudun hijira, sannan kuma ake masa lugudan bama-bamai. To ƙarshen labaran kenan daga sashen Hausa na BBC. Jiya a buɗe tun a buɗe shirin da farko. Shirin namu na Ra'ayi Riga, wanda tuni aka naɗe shi, zai yi duba ne ga tsarin ilimin manyan makarantu a Najeriya, wato abin da ya shafi jami'o'i da kwalejojin ilimi da na kimiyya da fasaha.
Gwamnatin tarayya ta sha alwashin zakulo waɗanda suka hallaka rayukan mutane fiye da 100 a ƙarshen makon jiya a jihar Filato. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana hakan a wani ziyarar jaje ga waɗanda suka haɗu da ibtila'in a garin Bokkos da ke jihar Filato. Irin yanayi na tausayi kenan da dubban 'yan gudun hijira suke ciki a lokacin da suka tarbi mataimakin shugaban ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima, wanda ya bayyana takaicinsa kan kisan mutane fiye da 100 da lalata dukiyoyi na miliyoyin naira, ya ce gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa don taimakawa waɗanda ibtila'in ya shafa.
We will harness all our resources to bring those responsible to justice. We will not rest until we are able to prevent the recurrence of these heinous acts.
Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang, wanda shi ma ya nanata yunkurin gwamnatinsa na tabbatar da waɗanda suka aikata mugun aikin sun fuskanci hukunci, ya kuma ce zuwan mataimakin shugaban ƙasar ya nuna cewa gwamnati na da niyyar taimakawa.
Da yardan Allah, wannan ziyara zai haifi wani abin da zai taimaki Plateau. Kuma na riga na yi wa addu'a wa Ubangiji, ba zan zama gwamna domin in bisne mutane ba. Saboda haka, duk inda za mu samu solution na wannan damuwa, za mu bi kanshi mu samu solution.
Hakimin gundumar Mbar Ɗanjuma Rafan ya ce harin da aka kai musu ya ba su mamaki saboda babu abin da ya haɗa su da abokan zamansu.
Na fari zan gode ma shi mataimakin shugaban kasa, wato shi Shettima da kansa, har suka yi tunani suka zo su mana jaje irin wannan. Bayan haka kuma shi ma gwamnan mu ya taka rawa sosai, ya fito a jaridu da yawa yana maganganu cewa irin wannan zaman da muke bai da kyau, ba zai taimake mu ba. Kuma shi ma local government chairman namu shi ya yi akan kokarinsa gaskiya na.